الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار العقول بنور القرآن وأزال عنها غشاها، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية وأزكاها، سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي جاءنا بقرآن كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن اهتدى بهداه صار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo su ƙara tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda shi ne domin ikon shi da ganin daman shi ya kawo mu wannan waje mai tara albarka, ɗaya daga cikin makarantu da ake karantar da mutanen addinin Musulunci, makaranta da take ƙarƙashin masallacin Ibn Mas'ud a wannan waje mai tara albarka, a wannan yini na 12 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai ga 13 ga watan Fabrairu, miladiyya shekara 2022. Domin wannan karatu na wata bayan wata, waje bayan waje da ake yi na mata, yau Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya a nan za mu yi shi. Muna roƙon Allah ya sa mu yi daidai shi. Allah ya datar da mu wajen kai daidai da aiki da shi. A kullum in muka yi irin wannan taruwa, za mu ji maudu'i, imma maudu'i da ya shahe mu a matsayin mu na musulmai gabaki ɗaya lokaci ɗaya, ko kuma maudu'i ne dai wanda ya shahe ku kai tsaye mata. To yau in Allah ya yarda, irin wannan maudu'i ne za mu tattauna. Shi ne maudu'i da ya shahe ku kai tsaye ku kaɗai mata a addinin Musulunci. Wani maudu'i ne? Shi ne maudu'i da yake bayani akan wajibcin kowace musulma a gidanta na aure. Menene ya wajaba akan kowace musulma ta aikata a gidanta na aure? Imma mace wanda take da auren ce kowa da wanda bata da ne? Wannan maudu'i ya shafe ta in dai mace ce, wata rana Allah Subhanahu wa Ta'ala idan ya kaddara ba za ta mutu ba, za ta yi auren, za ta yi auren. To idan ta shiga gidan miji, menene wajibin da yake kanta? Babu a duniyar nan wani addini mai girma kamar addinin Musulunci. Babu a duniyar nan wani addini wanda yake cewa maza a matsayin ku na maza ba kowa ba ne ba, kuna ƙasa. Maza dukkaninsu suna ƙasa. Masu fifiko a cikinsu da matsayi shine wanda yake kyautata ma matar shi, sai addinin Musulunci. Babu wannan addini ba addinin Musulunci ba. Namiji Allah sa ya kai masallaci da girma, addini ya ce ƙasa yake idan baya kyautata ma matar shi, ba kowa ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum khairukum li ahlihi. Masu alkhairi a cikin ku, masu daraja da falala, waɗanda addini yake kansu da kima a cikin maza, su ne.
Waɗanda suka zama masu kyautatawa matayensu. Wala Allah wannan hadisi duka mata sun haddace shi. Wannan hadisi imma an haddace ma'anar shi ko kuma an haddace abin da yake ɗauke da shi. To wannan hadisi abin da ya gaya mana kenan, kaga wanda yana nuna mana girman addini. To haka gehen mata, mata Allah ya sa ki ci abin da kika ci ki yi ƙiba, ki sha abin da kika sha ki yi ƙyalƙyali, ki sa tufafin da za ki sa, ki yi adon da za ki yi. Addini ya ce ke ba kowa ba ce ba idan kina da miji kika wuta duniyar nan, mijin nan naki ya zama cewa ba ki zaman kirki da shi ba. Samun yardan mijinki shine abin da yake komai muhimmanci a cikin rayuwarki. Ki samu yardan mijinki shi yake komai muhimmanci. Ibnu Abi Shayba babban malami ne na hadisi da Imamu Hakim sun fitar da wani hadisi wanda Imamul Baihaqi, Imamul Hakim ya ce ingantaccen hadisi ne. Haka ma Imamul Baihaqi ya fitar da wannan hadisi. Hadisi ne wanda ya fito daga uwar muminai Ummu Salma, Allah ya ƙara yarda da ita. Take cewa Ummu Salma radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan matar da ta mutu, duk matar da ta kwanta dama, mijinta yana cikin raida da ita, mijinta ta yi abin da mijinta ya sa mata albarka, tsakaninta da mijinta son barka, manzon Allah ya ce aljanna za ta je. Duk matar da ta bar duniyar nan ita da mijinta su yi zaman lafiya, manzon Allah ya ce aljanna za ta. Ku kalla ku ga wannan hadisi, kamar ɗan gajeren hadisi ne yana taƙaita miki menene yake wajibi a kanki a cikin rayuwar gidan mijinki. Neman yardar mijinki. Neman yardar mijinki shine abin da yake wajibi a kanki. Duk matar da ta yi rayuwa mutuwa ta zo mata ta bar duniyar nan, ita da mijinta lamin lafiya, to manzo Allah ce garanti gare ta da shiga gidan aljanna idan musulma ce. Idan musulma ce ta kiyaye dokokin Allah, ta kiyaye dokokin Allah a cikin mijinta, mijinta ya raida da ita, gobe kiyama idan aka tashi ya aljanna ce ki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A rayuwa dukkan musulmi menene yake buƙata in ba aljanna ba? Babban abin da muke buri shi ne gidan aljanna. In ba haka ba, da wala Allah a ce ba aljanna ba ne ake nema da wannan aiki. Da wala Allah masallacin da muka ce ƙarfe 10 a ciki yake. To shi da mai gidan aljanna wahala ya gare shi. Neman shi yana da wahala. Lokacin ya cika za ka ga waɗanda suke zuwan kaɗan ne. To kuma ba matsala ba ne ba. Ba matsala ba ne ba. Fatan mu shi ne Allah ya sanya mu cikin wanda su yi gidan aljanna. Abu ne wanda za a yi ta yi, a yi ta yin aiki, a yi ta yin aiki. Kuma a ƙarshe a yi ta roƙon Allah, Allah ka sa dai kada ya lalace. Shi ne ake fata. Ba kowa ba zai shiga aljanna, ‘yan aljanna ‘yan kaɗan ne. Musamman kuma aka ce abin in ya shafi mata kuma ne ko? Manzo Allah ya ce yawancin ma ‘yan wuta ‘yan mata ne. Yawancin waɗanda za su yi zaman wuta mata ne. Ki yi roƙon Allah, Allah ya sa kada ki zama cikin waɗanda za a sa wuta. Amma a cikin mata misali kashi sama da 50% manzo Allah ya ce ɗan wuta ne. Kenan kada ki yi mamaki a anguwa in ku 100 ne kika ko biyar kuke haraka addini ki ce a'a wannan abu ke ma bari ki biya ma wa'ancan, kin halakar da kanki.
Kadda ki mamaki a cikin gari idan ya zama mataye ba neman yardan mazajen suke yi ba, rigai-rigai suke yi wajen abin duniya, tunda ƙawata tana kaza tana kaza, ni ma sai na yi, ba ruwanta da yardan mijinta. Ki ga ba su ba wuce ku biyar ba masu ƙoƙarin neman yardar mijinsu a cikin ayyuka, ki ce ke ma za ki irin wancan, tunda wancan ta yi ni ma sai na yi. Kada ki mamakin haka, dama aikin 'yan wuta musamman a cikin mata yawa gare shi. To wannan hadisi yana nuna mana babban sakamako da makoma ga mata. Hanya mafi sauƙi shine idan kina da miji, ki nemi yardar mijinki. Akwai wani hadisi na Al-Husayn ibn Mihsan. Al-Husayn ibn Mihsan yake cewa yana da wata baiwa. Al-Husayn Bisad ibn Mihsan ya ce yana da wata ama, wata ƴar mai aiki a gida, baiwa. A tatin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi hajati, kan wata buƙata da take so ta gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa faragat min hajatiha, ta ida bujirtar da buƙatar ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah da ƙarshe sai yake tambayar ta, ya ce azatu zawjin anti? Manzon Allah ya ce mata, azatu zawjin anti, kina da miji? Kina da miji? Qalat na'am. Tace ma manzon Allah, ina da miji. Tace ma manzon Allah, ina da miji. Sai manzon Allah ya tambaye ta, kaifa anti lahu, ya kuke zama da shi? Ya kike ma mijinki? Ya kuke ma mijinki? Misali wannan tambayar, wata ko a gidanku aka tambaye ki, ya kike zama da mijinki ko ya kuke alaka da mijinki? Abinda zai fara zo miki a ranki wal'alla wani abu daban. In mutum ne wanda ba kwa irin wannan, sai ki ce wal'alla ki ce ya gaya miki magana. To amma mu tsaya mu ji manzo Allah sallallahu alaihi ya tambaye ta, ita ma ta fahimta ni manzo Allah yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta, ya kike zama da mijinki? Sai ta ce mai, ma aluhu ma aluhu illa ma ajastu anhu, ma aluhu illa ma ajastu anhu. Ta ce hakika abin da banna iyawa shi kaɗai ne banna ba mijina in na kyautatawa. Ta ce idan abin nan na kyautatawa ba ma mijina ba, kawai na san ba zan iya shi ba, da haka na bar mishi. Duk wani abin kyautatawa, ta ce, ina bakin ƙoƙarina ina ma mijina domin neman yardar shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, fanguri aina anti ne. To dai kin kai haka, to ki je ki taka tsantsan a cikin al'amarin mijinki, ki ga a wani ɓangare kike. Ya ku matan aure, ya ku mata waɗanda za su yi aure, ku sani cewa manzon Allah ya ce kowace mace daga cikin ku ta duba a ɓangaren babin kyautatawa miji kenan. Babin kyautatawa miji, a ina kike? Kina cikin masu kyautatawa ko ba sa ba cikin masu kyautatawa? Manzo Allah ya ce, fa inna ma huwa jannatuki wa naruki. Mijinki shine aljannanki kuma shine wutanki. Mijinki shine aljannanki, shine wutanki. Ma'ana in ke kyautatawa mijinki, aljannanki. Idan ba ki kyautata mai, kika muzanta mishi, wutanki. Jiya na shi wani labari na ban dariya. Wai a ƙasar Ghana ne wata mata, wani miji ya kawo ƙarar matar shi. Ya ce wallahi mari ma su uku ta mare shi.
Mari ma sau uku ta mare shi. Malami ya ce to a je a kirawo matar. Aka kirawo ta, aka ce ke yanzu rashin kyautatawa, mijinki ki mare shi ɗaya, biyu, uku, sai ta washe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ta mare shi sau uku, ai sau biyu ne ta mare shi. Ki dai ta mare shi. Ta ce ita sau biyu ne shi ta mare shi sau uku. To manzo Allah ya ce unzuri, ki je ki duba aina anti minhu, ya kike da mijinki. Fa huwa jannatuki wa naruki. Mijinki shine aljannanki, shine wutanki. Idan ke kyautata mai, to za ki samu aljanna. Kika nemi yardar mijinki, to aljanna kenan. Idan kuma kika ɓata wa mijinki rai, kika muzanta wa mijinki, kika cutar da ki, sakamakon ki wuta. Sakamakon ki wuta, Allah ya kare mu daga shiga wuta. Wannan kamar mashiga ne ga maudu'in da muke son mu tattauna. Idan muka fahimci wannan mashiga, kai tsaye za mu iya zuwa akan menene wajibai. Da mun ci za mu magana ne akan wajibai da suke kanki. A dunkule muka ce neman yardar mijinki. To neman yardar mijinki cikin abin da addini ya raina da shi kuma kike iyawa. Cikin abin da addini ya raina da shi, dan ba a neman yardar wani cikin abin da aka kai samu Allah. Dan kina neman yardar mijinki sai kin ka samu Allah, a'a. Kice so kike ya zama mijinki duk abin da kike kan ran shi ba sai ki je wajen boka. Ki rinka aikan shi kasuwa, haka zai je yana dariya yana murna saboda kin je wajen boka. An sihirce miki shi. Me yasa kika haka? Kice ba kya son ran mijinki ya ɓaci dalilin ki. Ki rinka juya shi yadda ake juya masa, kuma ran shi baya ɓaci. To wannan neman yarda ne cikin cutarwa, cikin abin da Allah bai ya so. To ko kuma ki ce dole mijinki ya ce sai kin yi abin da ba kya iyawa, abin da ba ki da hanyar shi, ba ki da halin shi, ko abin da Allah bai dora miki ba, to ba neman da rayuwar miji a cikin wannan. Mijinki ya je ya kwanta wa shi a ɗaki ya ci so yi girka ciyar da shi, in kina so ya yarda da ki, aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafata. Ya rinka ɗora miki abubuwa waɗanda ba ki da halin su, ba ki da hanyar su. To ba a neman yardar miji a cikin wannan. Abu na farko da ake rainar neman yardar miji a ciki na wajibi na kowace macen aure shine biyayya. Magabatan mu kullum abin da suke ce ma 'yan mata da samari idan suka yi aure, sai a kira yarinya a ce mata, shi zaman aure ina yi ne, bari na bari. In aka ce ki yi ki, idan aka ce ki bari ki bari. Nasiha ce wadda take ɗauke da manya-manyan gwalagwalan kalamai masu tsada a cikinta. Wallahi wannan yana taƙaita rayuwar aure. Kai kuma namiji sai a ce maka kai ne uwarta, kai ne ubanta, zaman duniya sai haƙuri. Shi ma kuma an gaya mai komi abin da ya dace a kai shi. An gaya mai komi, ita ma an gaya mata komi. To a wannan nukta, biyayya ga mazaje fil ma'ruf, cikin abin da shari'a ta yarda shi. Wajibi na farko da yake wuyan kowace mace game da a gidan mijinta, ta zama mai biyayya a cikin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi bayani akan haka. Allah ya nuna mana cewa idan mace ta yi haka tana da lada mai girman gaske. Hadisi ne na Abdurrahman ibn Auf, Allah ya kara masa yarda. Abdurrahman ibn Auf yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu cewa idza sallatil mar'atu khamsaha, idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha, qila laha udkhulil jannata min ayyi babin aw abwabil jannati shi'ti. Idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar babu cuwa-cuwa, Ta yi sallolinta babu cuwa-cuwa, ta kiyaye salloli guda biyar tsaf, aka bincike ta ba matsala. Wa samat shahraha, ta azumci watan ta na Ramadan, da wanda lafiyar ta lau aka yi tare da musulmai, da wanda ta sha daga baya ta rama. Yau ku kalla ku gani, mata nawa ne ake bin su azumin wancan shekara ba su biya ba har yanzu, kuma suna nan ko kansu bai ciwo. To saura duka duka saura kwana nawa? In an yawa ne a yi kwana 40 da wani abu. Ramadan ya kewayo. To wata ba na wancan azumin ma akwai a kanta. To ban ki kin take da kin gaban da ke. Wannan garabasa da za a gaya ban da ke. Ko a wajen sallah da muka gaya da yawa za su bani. Wata za ta yi profite da cewa tana cikin jini ba ta ƙare ba, ta ƙara ma nan da daddare ne ba ta so da asuba ta yi ta yi wanka ko kamar ta kai ta kwanta ta yi sallah. Wata ta yi da jinin haka za ta yi kwana 2, kwana 3 ba ta sallah. Tunda ta yi hutun kwana 5, kwana 6, kwana 7, wata kwana 3 ba ta sallah, ta abu ya fara zama mata jiki. Shi ke yanzu haka za ta tsallake, ba ta taka tsantsan sallah, bayan sallah ta duba ina sarki ko ba na cikin sarki domin gabatar da sallah. To haka azumi. To wanda za ta yi ta cika wannan sharuɗai, idan ta cike ta yi sallolinta guda biyar cif, azumin Ramadan ta kiyaye, wa hafizat farjaha, ta kiyaye mutuncinta, wa ata'at zawjaha, ta ma mijinta biyayya, ta ma mijinta biyayya. Kin cika sharuɗai ne kika haɗu da Allah da wannan sallah ba matsala, azumi ba matsala, mutuncin ki kin kiyaye, ke da mijinki son barka ya sa miki albarka. To da kin je aljanna, da kin je kiyama, manzo Allah ya ce kila laha, za a ce mata ki je aljanna, aljanna ma udkhuli min abwabil jannati shi'ti, ki zaɓi ƙofar da kike so ki shiga. Suna daga cikin matan da za a kiraye su a cikin kowace ƙofa ta aljanna. Mai azumi ƙofa guda ɗaya ce za a kiraye shi a kai. Mai sallah, mai tausayi, mai kaza, amma matar da ta kiyaye wani abu, ƙohohin aljanna sai wanda ta zaɓa. Sai ki duba ki ga wace ƙofa annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shiga yake shiga ta waje. Wanda ba matsayi ba ne ba, matsayi ne ma wanda babu kamar shi. Matsayi ne wanda babu kamar shi. Me ya jawo miki shi? Biyayya ga mijinki. Biyayya ga mijinki. Yana daga cikin siffofi na mata na ƙwarai da ake ambatawa kullum shi ne wa'annan abubuwa. Mace ta ƙwarai bata wasa da sallah. Mace ta ƙwarai bata wasa da azumi. Mace ta ƙwarai bata wasa da mutuncinta. Mace ta ƙwarai ba ta bi ƙin biyayya ga mijinta. Mace ta ƙwarai, salihar mace, mace ta gari, za ta sallah, azumi, istighfari, karatu alqur'ani, kuma haɗi da biyayya ga miji. Wani hadisi daga Abi Amama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mastafada al-mu'minu ba'da taqwallahi, mastafada al-mu'minu ba'da taqwallahi khairan lahu min zawjatin salihah. Namiji mumini bai taɓa samun bonus ba, garaɓasa, bai taɓa samun falala ba da daraja, bai taɓa samun wata kyauta ba bayan Allah da ya datar da shi musulmai, bayan Allah da ya yi shi musulmi, babu wata falala da namiji zai samu kamar ya samu mace ta ƙwarai. Ashe ke kyauta ce daga cikin manya-manyan kyaututtuka da Allah yake badawa. Kyauta ce ta Allah. In kika gyara halayenki, duk mijin da kika fada hannun shi bayan musulunci, ba kyautar da Allah zai ba da miji kamar ke. Daraja ce da Allah yake wa namiji ya haɗa shi da mace ta ƙwarai. In amaraha, manzo Allah ce ita wannan matar ita ce wanda idan mijinta ya bata umarni a ba'atuhu, idan ya mata umarni sai ta biyayya. Wa in nazara ilaiha sarratu, kawai idan ya kalle ta sai ji daɗi. Wa in aqsama alaiha abarratu, inda zai buga ƙirji da ita Ya yi rantsuwa ba za ta sa shi kunya ba. Ya ce wancan wallahi yau sai an yi kaza ne ta yi kaza. Wata za ta ce wallahi ka yi kafara. To wannan baya daga cikin sifofin mata na ƙwarai. Wa in ghaba anha, idan baya nan baya gida, nasahatu fi nafsiha wa maliha. Za ta zama mai kiyayewa cikin kanta da dukiyar shi. Za ta zama mai kiyayewa ne ga dukiyar shi ga kanta. Kaga dai a nan ba hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa mace ta ƙwarai babbar daraja ce da Allah yake karanta mazaje da su bayan imani da jin tsoron Allah. Mace ta ƙwarai babbar daraja ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake darajanta mazaje da su bayan imani da jin tsoron Allah. Daga cikin al'amari wanda ya zama mace kanta ta yi sakaki da shi wajen biyayya ga mijinta, musamman ma ya zama ta ja kwanakai a gidan mijinta haihuwa 7, 8, 9, 10, sai ta yi watsi da kwana ɗakin mijinta. Wannan babban kuskure ne ga mata ya haramun ne mace ta ƙaurace wa mijinta, haramun ne. Kuma akwai hatsari da yake ƙarƙashin wannan za mu gani. So da yawa za ka ji wata tana cewa yanzu mun girma, gasuwa ne, gasuwa ne, gasuwa ne, ta ambato ba wasu gardawanta da ta haifa. Sai ta ce ai yanzu abun kunya ne ma ta raka kwana ɗakin mijinta. Wannan haƙiƙa abu ne wanda addinin musulunci bai yarda da shi. Ko namiji, ko namiji, ko namiji, shari'a bata ce ba ya ƙaurace wa matar shi a wajen barci, bata ce ya ƙaurace mata ba a cikin, sai da shari'a ta ce ya ƙaurace mata a inda suke tare. Misali, ya zama yana juya yana bata baya. Wannan shine ƙauracewa na farko da shari'a ta da namiji ya ma matar shi, kuma sai idan ta mishi laifi an bi mataki bayan mataki, an bi mataki bayan mataki, an yi nasiha, an yi nasiha. To a lokacin da aka ce ya ƙaurace mata, shi ma kuma a cikin ɗakin a saman shimfiɗa a waje ɗaya, to ina ita mace ta samu cewa ko da miji ya mata laifi ta ƙaurace ne, balle ta yi yaji, balle kuma ba a yi laifi ba, ba a yi komai ba, kawai a ganin damanta ne kawai yanzu. Taga tana da Sa'adu, tana da Kanka, tana da Fatima, tana da Aishatu, tana da waye, shi kenan yanzu ya ƙare. A ina ta samu wannan? Hakika wannan babban kusure ne wanda duk matar da ta yi hakan tana faɗawa cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. A duk lokacin da mace ta ƙaurace wa mijinta, amma a cikin gidan ne ko kuma ma ta fita, to tana cikin tsinuwar Allah sai ta tuba. Wata nawa kika kina cikin tsinuwar Allah? Mala'ikun Allah za su yi ta tsine miki, Allah ya kare. Mala'ikun Allah suna tsine miki, Allah ya tsine miki albarka. Sai ran da kika tuba tuba shikenan a ranar Allah zai yafe miki. Idan kun kuskure, ko da kin kai shekara 100 ne, mijinki mijinki ne. Me ake so? Ki riƙe wuta har ran da za ki mutu, kuna zamne lamin lafiya, kuna rayuwa mai kyawu da shi. Ko da kin kai shekara 100, kada ki bari ki kasa, kada ki gwada kasawa a cikin al'amari na me, na biyayya ga mijinki da faranta mai. Sai ki zama cikin waɗanda Allah ya siffanta mana ba ta kun kallati na qadat ghazalaha.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاسا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب أليم.
Ubangiji subhanahu wataala ce a cikin aikin alkhairi kada mu zama kamar wanda take saƙa tana warwara.
Sai dai a ce wannan tana saƙa tana warwara, me take kin aikin banza ko? Ke kin saƙa tabarma kin kusa wajen kashewa ne ki warware kuma sai ki sake sakawa. To ta yaya ne ke da kika sha shekaru maimakon ki riƙe wuta sai ki dawo kuma yanzu ke komawa baya? Sai ka ga mace idan ta yi aihuwa biyar, aihuwa shida, to mijinta ta daina mai kwalliya, ta daina mai biyayya, ta daina kwana shimfiɗa shi, ta daina kaza, ta daina kaza, abinci ma yara za ta rinƙa aikawa suna kai mai. Ku kai ma baban ku abinci. Idan ta ce wance sai ki ba ki kira ɗanki, in ya ba ki umarni ke ma ki ba da umarni. To ai kiwo na bayan da kika yi gaba ɗaya ba zai amfane ki ba. Na bayan da kika yi ba zai amfane ki ba, saboda ba ki riƙe wuta ba har kika bar duniya kina cikin wannan hali. Kin ga kin lalata aiki. Kin lalata aiki. To amma kamar yadda muka gaya, ana mai biyayya ne cikin abin da yake Allah ya yarda da shi. Za ka samu wani namiji zai ce ma matar shi, ni ba na son yawan sallah. In kika fara sallah minti 5 na baki. Shi baya son nutsuwa a cikin sallah, ki rinka bugawa ki fara sallah lokacin da mutum yake buƙata yana so kaza yake zo ki rinka mai dogon sallah. In aka kira sallah minti 5 ki da sallah. A wannan kuma ba hurumin shi ba ne ba. Ba hurumin shi ba ne ba. Ko kuma ka samu wani namiji, a idan na zo da abokaina bana son ki fito da hijabi. Kina ba ni kunya. Kawai ki zo abu kamar wata kaza, a lulluɓe kaza. Sai su ce ai baki da kyawu ne. To wannan kuma shi ma wannan ba hurumin shi ba ne ba. Kenan ba a biyayya a cikin abin da sabon Allah ne, dokar Allah ita ba a taɓa ta. Da ta a'a kai ma naka daban, na Allah daban, na Allah kuma yana saman naka. Amma cikin magana mai kyau. Cikin magana mai kyau. Ya zo wani hadisi na Ummul Mu'minin Aisha a cikin Sahih Bukhari, haka ma a cikin Sahih Muslim. Wata mata daga cikin matayen garin Madina ta aurar da ‘yarta, ta aurar da ‘yarta, sai ya zama ‘yar ta haɗu da matsala da gashi, gashinta yana zubewa. Gashinta yana zubewa. Kun san kuma a ce mace amarya za a yi ta gashi ya zube babu gashi. Kowa ya sani. Gashi yana zubewa, to me kuke yi a yau? Sai a ce a je a ƙara mata gashi. Sai ga an mata wani ƙaton adiko duk cikin gashi, wanda mesh ne, gashin doki ne. Da an zo kwana biyu idan ta sunce kai ya ganta da kolo. To da aka yi haka sai uwar aka ba da shawara a ƙara mata wani gashi. Sai aka zo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce mijinta ce ya ce a ƙara gashi. Shi baya so a ƙara amarya ba gashi. A ƙara mata gashi. Sai manzon Allah ya ce la, kada ku ƙara, innahu qad lu'ina al-musilat, an la'anci waɗanda suke ƙarin gashi. Allah ya tsine musu albarka. Miji yana so amma manzon Allah yana an tsine ma masu ƙarin gashi. Kenan dan miji yana so wanda ba zai sa ai ƙari ba. Kenan a nan ma me ake so a karantar da mu? Abin da ya zama cewa sabon Allah ne ba za ki yi biyayya ba ga mijinki a cikin wannan abu. Abu na biyu daga cikin wajibai bayan ɗa'a shine kyakkyawan mu'amala da mijinki. Kyakkyawan mu'amala da mijinki, zama mai kyakkyawan mu'amala. A cikin kyakkyawan mu'amala wanda shine ragama na gaba, kin san mu'amala ayyukuna ne da yawa suke tattara kyakkyawan mu'amala. Kallon ki ga mijinki yana daga cikin kyakkyawan mu'amala. To na gaba shine magana. Wanda yake kowane muhimmanci shine maganar da kike ba mijinki zama magana ce mai kyau. Ya zama tsakaninki da mijinki babu magana wanda ba ta da daɗi. Ki zama mai gaya ma mijinki magana wanda take da zaƙi mai daɗi. Kar ki zama mai yawan la'anta da zage-zage a gaban mijinki ko da ba da shi ba kike.
So da yawa mata suna laɓewa idan yara suka zo su zagi ubansu. Shine wani karin magana da Laraba suke cewa iyyaka ali wasma'i ya jara. Kenan an laɓe da sabara an halbi karsara. Ga wanda ake so a taba amma kuma ba za a taɓo shi ba, sai a zagi yaro, a zagi baban shi. To ba a son mace ta zama haka. Kada ki zama mai yawan la'anta, Allah tsine ma albarka yaran ki a gaban miji. Maganonuwa da suke fitowa daga baki ki cikin kyakkyawan mu'amala ya zama magana ce mai kyawu, magana ce wanda take kwantar da hankali. Allah yana cewa wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Na'am.
إن الشيطان ينزغ بينهم. إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Ubangiji subhanahu wataala ce yayi wa kulli ibadi, a gaya wa bayi. Su waye bayan Allah? Mu duka. Allah ya ce to a gaya mana idan muka tashi magana mu ga yi magana wadda take daɗi, magana mafi kyawu ta Allah. Baki da aka yi shi, Allah ya ce ku kiyaye shi, mu riƙa yi magana mai daɗi, magana mai kyawu. Saboda a lokacin da muke kai magana mara kyawu, mara daɗi, Allah ce inna shaytana yanzamu bainahum. Shaytani yana zizzigi, yana ziga ziga, yana shiga ya fita a cikin maganuwa da muke gayawa. Kuma shaytan maƙiyi ne. Kin saba zage zage, wata ran shaytan zai sabar da ki har ki zagi mijinki. Kawai baki taɓa ba, wata ran ki barma ma mijinki wata magana. Ko kina yin gayin guntun magana, guntun magana, ba kya kiyaye harshen ki, wata rana za ki je ki gaya mai babbar magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaba wa mata waɗanda suka iya soyayya, ma'ana waɗanda suka iya magana tsakaninsu da mazajensu, tsakaninsu da mazajensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwaju, idan ku tashi aure, ku auri matan da alwadud alwaluda, mata kala masu aihuwa kuma waɗanda suka iya magana, suka iya soyayya. Fa inni mukathirun bikum al-umama. Manzo Allah ya ce zan yi alfahari da yawan al'ummai gobe kiyama. Zan zo in rinka alfahari gaban saman sauran annabawa akan ga jama'a ta suna da yawa. To a nan mahallin shahid, manzo Allah ya ce a auri mace wanda ta iya magana. Idan ka san a anguwa irin wannan mata ce uwa wadda da an ji ana kurba wani babban ashariya wanda ko kare baya ci, ko idon ka alike ka san wance ce uwar suwa da ce, da kuma ka je ka auri iyanta. Ka san Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin. Ai icce mai kyawu shi yake ba da ‘ya'ya mai kyawu. Madaci idan ka ci ‘ya'yan shi za ka samu ɗaci za ka samu. To don haka aka ce mu auri mataye waɗanda suka iya magana, waɗanda suka iya suka san me suke gaya ma mazaje. To haka ke da kika yi auren, idan da wancan halin ki ne, to ki zama yanzu wanda ta iya magana. Daga cikin kyakkyawan mu'amala ya zama kina da gaskiya a cikin zaman ki da miji. Ki zama mai gaskiya. Gaskiyar zance, ki bar gaya ma mijinki ƙarya. Shi asali ƙarya babban zunubi ne, haramun ne. Ƙarya haramun ne, ba ta da kyau. To ki zama mai gaskiya tare da mijinki. In kina cikin gida mai gaskiya, idan kin fita mai gaskiya, wajen tarbiyyantar da yaranki ki rinƙa yin gaskiya, wajen ciyarwa ki rinƙa yin gaskiya, ko miki ki rinƙa taka tsantsan kina yin gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakika yayi bayani akan tsakanin ma'auratayya, masu aure namiji da matar shi, an shar'anta musu ko kuma an rangwanta musu yin irin amfani da kalamai waɗanda suke kama da ƙarya wajen gyara mu'amala da yake a tsakaninsu. Wannan fa idan ya zama zai kawo gyara ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin magana za ta ƙara ƙauna tsakanin ma'aurata, irin magana kaza da kaza. Misali, nan mace tana iya cewa mijinta, idan Allah ya kaddara mijinta ne, ko daga baya kin ji ba ta son shi, kina iya cewa wallahi kina jin soyayya shi tana karuwa a zuciya idan ki daɗi, ko da ƙarya kike, ko da ƙarya ne. Haka namiji kuma ya gaya ma matar shi haka ba haramun ba ne, ba lada zai samu ko da ƙarya yake. Kaga idan ƙarya ta samu wani matsayi a nan kaɗai ta samu matsayi. Ki samu lada a nan irin wannan kankalin ƙarya ce. Manzo Allah ya ce la a'udtuhu kadiban, bayan na ɗaukar shi maƙaryaci. Waye? Ar-rajulu yasluhu bainan nasi, mutumin da zai yi magana ya ga abin da ba a gaya ba domin sulhunta a tsakanin mutane. Wasu ne masa shiri, shikenan sai kika haɗu da abokiyarta, sai ki ce wance tana gaida ki, alhali ba ta gaida ta. Wance ta ce ta yi nadama abin da ya faru tsakanin ku da ita, ta gane ita ce ba ta da gaskiya, alhali ba ta gani ba. Daga nan ita ma in kin je ki ce wance na je ai na gaida ta ma har ma ta gaya mun kaza da kaza, kawai dai dan ki gyara a tsakanin su. Manzo Allah ya ce wannan ba ƙarya ba ce ba, ƙarya ba ce ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa warrajulu yaqulu fil harbi, mutumin da a cikin al'amari na yaƙi yayi zamba, yayi wayo, yayi wata dubara, manzo Allah ya ce shi ma ba ƙarya ba ne ba. Warrajulu yuhaddisu imra'atahu, mutumin da yake ba matar shi labari sai ɗan gyara ya kwaskwari ma domin ta ji daɗi. Ya zo ya riƙa mata kenan babu laifi irin gatar gizo da koki idan tsakanin ma'aurata ne, babu laifi. Haka matar da za ta rinka ba mijinta labari idan ya zama cewa abu ne wanda zai ƙara shakuwa a tsakaninsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba ɗaukar shi a matsayin ƙarya. Me yasa aka wannan? Domin ya zama mu'amala mai kyawu tsakanin ma'aurata. Abu na uku, wajibi ne yake kan jiya wannan saman nuktar a wajen wa'azi an tambayi malam menene hukuncin mace da take ba mijinta ƙarya domin ya ba ta kuɗi, ta mai ƙarya domin ya ba ta kuɗi. Malam ya yi fashin baki sosai. Idan ya zama abu na cikin wajibi ne, kayan miya ne ko kuma naman miya ne ko abinci ne baya isa, sai ta yi ɗan dubaru domin ya ƙara mata, wani babu laifi. Amma ta yi ƙarya ta ce ba ta da lafiya za ta likita domin ta je ta kai asusu ko me ake ce a dashe. Wannan haramun ta aikata, haramun ne, haramun ne idan ta ci, ta ci haramun. Abu na uku, kiyaye mace ta kiyaye dukiyar mijinta. Kada ta rinka wulaƙanta dukiyar mijinta, kada ta rinka wulaƙanta dukiyar mijinta, kada ta rinka almubazzaranci da dukiyar mijinta. Hadisi Abdullahi da Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace bai halitta ba ta ci ɗauki abincin mijinta ta ba da shi kyauta sai da izinin shi, sai dai dafaffen abinci ko ɗanye wanda zai lalace, kada ya lalace ta ɗauka ta kyauta da ko ba da izinin shi ba idan ta yi yayi, amma ta yi da izinin shi wannan kin ma yana da daɗi. Sai ya san cewa wanda bai ya lalace wa gidan ma bata taɓa, sai ji daɗi ya ƙara sa mata albarka. To amma abinci wanda shekara nawa ba zai lalace ba, ke ta almubazzaranci kina badawa. Da me da muke gani idan ya zama an yi kwana sati 2 ba a ce mai ya kawo shinkafa ta ƙare ba, ko ba a ce mai kayan miya ya ƙare ba, yana ce yana yin adashi zai kawo miki abokiya, sai ki ta kyauta, ki ta kyauta da dukiyar, ki ce ai lada kike nema. Gara duk kwana 3 sati a ce ya kawo ya ƙare, domin ba zai samu damar tunani ba. Idan hankalin shi ya kwanta zai ce bari ya je kawo wata, alhali kuma kin buɗe ma kanki in wannan hanyar ne ma kin buɗe ta. Tun namiji yana yarda da ki zai zama mai raina, sai ya je ma ya ci bashi ya ƙaro auren dan ya gani cewa abin da ke ga gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Kenan zama na amana shi ne dai zaman aure. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sai abincin da ya zama ana tsoron zai ɓaci. Idan mace ta ɗauki abincin mijinta ta ba da kyauta bayan ya ba ta izini, to ita tana da lada, shi ma yana da lada shi ne kawo. Ita tana da lada, Shi ma yana da lada shi ne kawo. Idan ta ɗauki abinci ta ba da ba da izinin shi ba, to ita tana da zunubi, shi yana da lada. Ita zunubi za ta samu, shi ya samu lada. Ko da mijinki baya baki abinci na gida wanda ya zama wajibi, abin da manzon Allah ya shar'anta shi ne ki ɗauka da kyautatawa. Abinda za ki ɗauka, idan ₦500 zai ishe ki, kada ki ƙara. Idan kika je ɗauka inda yake aje kuɗi, kada ki ɗauki ɗari shida. Wannan kuma ba sata ba ne. Ki ɗauki daidai wanda zai ishe ki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan menene yake karantar da mu? Yana karantar da mu ashe mace ta zama ita ce mai kula da harkar tattalin arzikin mijinta a gida, ta zama cewa tana kula da amana. Tana kula da amana. Kuma ta zama mai wadatuwa, wadatar zuciya a ranta. Yau mata da yawa mazajen sun zama 'yan fashi, mata da yawa mazajen sun zama ɓarayi, mata da yawa mazajen sun zama azzalimai, kuma wallahi dalilin matansu na gida. Dalilin matansu na gida. Ta ce sai ya saya mata kaza, ya buga, ya buga, ya buga, ya rasa, ya je ya yi sata, ya je ya yi yaudara, ya ci amana, ya ci bashi wanda bai ya iya biyawa. Duk ke ci. Duk ke ci, maimakon ki taimaka mai wajen kwanciyar hankali da zaman lafiya, kin zama mai bala'i, kin zama mai masifa, to kin ga bai yi mu'amala mai kyau. Mu'amala mai kyau shine ki zama mai wadatuwar zuciya, mai haƙuri da abin da Allah ya ba miji, mai dangana. Mace ki zama mai dangana a cikin gidan mijinki. Abin da aka samu, ki sha wannan, ki gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ki sa albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mai albarka. Matayen magabata, idan mijin zai fita daga gida, mace tana kiran mijinta ta mai wasiya, ta ce mai, ya kai baban wani, ya kai baban wani, idan ka fita neman abinci, ka nemo mana halal, ka haƙura da haramun. Idan ka buga, ka buga, baka samu halaliyar ba, ka dawo, za mu yi haƙuri da yunwa ta duniya ce bakinta. Ta lahirar nan idan ka za ka ciyar da mu haramun, ba ma iya haƙurin azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Haka mata na ƙwarai a da suka kasance suna yi. A yau sai aka waye gari cewa matan su suke tadawa mazajen su hankali cewa idan dai wallahi ba ka kawo ba, ko ma ya ne za ka yi ka kawo, ko ma ya ne, ita ba ruwanta, duk yadda zai iya kawo mata. A to ba a son mace haka. Mace ki zama mai dangana a cikin gidan mijinki. Akwai hadisi wanda Abdullahi ibn Abbas ya fitar da shi, ya rawaito shi, wanda Imam Bukhari ya fitar da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake ba da kissan Annabi Ibrahim alaihi salam. Kun san kissan Annabi Ibrahim da matar shi in lokacin da ya kai su garin Makka ya aje, kissa ce mai yawa. Mamar Ismail, matan Annabi Ibrahim, da aka zo aka aje ta a wannan waje, shi ma dai muna da labari. To bayan ta rasu, daga nan kissa, bayan ta rasu, bayan tsawon lokaci, Annabi Ibrahim ya bar su, ɗan jariri ya bari. Bayan ya girma jaririn nan, ya yi aure. Wata rana sai Annabi Ibrahim ya ce bari ya je ya ga ya ɗan shi yake ciki, wani hali yake ciki. Da ya zo gida sai ya iske matar ba ta, ya iske mijin baya nan, matar ya iske a gida. Ya iske mijin baya nan sai matar. Annabi Ibrahim da ya shigo ya tambaye ta akan mijinta, ta ce ya fita. Sai ya ce to madalla, ya ce ya kuke rayuwa a wannan gida naku? Kamar ya tambaye su, ya da yanayi kuke rayuwa? Da matar da ta buɗe baki sai ta fara kuka, wallahi abinci ma kaza ba ma samu da kyawu, kaza ma kaza ma kaza ma kaza ma. Idan ta kai wancan, ta kai wancan, ta kai wancan, ta kai wancan. Annabi Ibrahim a matsayin shi na sirikinta, ita ba ta sani ba, ya girgiza kai, ya girgiza kai, ta nuna mai dai suna cikin matsala.
Gidansu suna cikin wahala. To kaga irin wannan mata wadda da ta haɗu da bako za ta iya zuba mai abin da suke ci gaba ɗaya. To haka da mijinta idan bai samu za ta iya tura shi kusa kai. Annabi Ibrahim ya ce to idza jaa zawjuki, idan mijinki ya zo, faqra'i alayhi salam. Ki gaida mai shi, ce ina gaida shi, wani mutum ya zo ya gaida shi sifa kaza da kaza. Kuma ki ce mai wannan mutumin da ya gaida shi ya ce mai ya gyara ya canza kasarin ɗakin shi. Kun san kasari shi ne wanda ake sawa a bakin kowa, ya ce ya gyara, ya canza shi, ya canza wannan kasari. Da Annabi Ismail ya zo sai ya ji a jikin shi kamar gidan wani abu ya faru. Sai ce me ya faru? Aka ce a bako ne muka yi mai sifa kaza da kaza. Annabi Ismail kawai sai ya gane baban shi. Tana siffanta mai sai ya gane baban shi. Ta ce ga abin da ma ya ga ya ce in gaida ka, ya ce na amsa. Ya ce kuma ya ce in ce ma ka gyara kasarin gidanka, ka canza kasarin. Ya ce to ba kowa ba ne bai zo da babana ne. Kuma wannan kasari ke ne cewa ya yi in canza ki, ke ba mata zama ba ce. Wasiyyar da ya bani ke, na haka ta gidanku. Annabi Ibrahim ya bar wasiya a saka. Bayan tsawon lokaci Annabi Ibrahim kuma sai ya ce bari ya ƙara komawa ya iske ɗan shi. Da ya zo a wannan karo ma bai iske shi ba. A wannan karo ma bai iske shi ba. Ya iske shi ya yi wani auren. Ya yi wani auren. Annabi Ibrahim ya shigo ya gaida ta kamar yadda ya gaida wancan. Annabi Ibrahim ya tambaye ta wani irin yanayi suke rayuwa. Matar nan da ta tashi ma sai ta fara yabo, ta ce alhamdulillah, ka ai mu gidan nan ai gida ne da muka kowa jin daɗi. Kaza da kaza, ta yi yabo, ta yi yabo. Manzo Allah ya ce a lokacin suna daga cikin waɗanda suke wahala a cikin gida. Kuma babu ma abinci a gidan a lokacin da take wannan magana. Annabi Ibrahim ya girgiza kai. Sai ya ce na tafi, amma idan mijinki ya zo ki gaida shi. Ki ce mai na ce ya karfafi kasarin gidan shi. Da Annabi ba Ismail ya dawo ya ji kamar yadda ya ji a can, ya tambaye ta ta bashi labari. Ya ce amma ga abin da ba ya ce in gaida ka, kuma ya ce ka karfafi kasarin gidanka. Ya ce babana ne. Ya ce ki riƙe ki da amana, ke matar zama ce. Kun ga ashe sunna ce sananniya tun a da dama mace wadda ta zama mai haƙuri da mijinta a cikin kowane hali ita ce matar zama. Ita ce matar da ake nema, ita ce matar da ake yabawa, ita ce mata ta ƙwarai da ake magana a kai. Amma matar da zai zama za ta iya zama da miji idan yana da wadata, idan ya talauci ta rabu da shi, wannan ba matar zama bace, ba matar zama bace ba. Kuma in Allah ya da Allah ya jarabe ta da talauci kenan. A ƙasar nan tamu akwai wani wanda ya ban labari a garin su ya ce ya faru. Wata mata ce an san ta da ƙarya, ita neman mai arziki take domin ta aure shi. ‘Yan eriyar samarin da komai suka haɗa baki, suka haɗa kuɗi, suka haɗa baki, suka samu wani ɗan dako. Suka samu wani ɗan dako, aka shuna mai, ake ɗauko, yake ɗauko hayan mota ana tuka shi zuwa wajen tafira. Aka yi kwantara da shi na waɗan watanni. Aka yi zo tare da shi. A kama mai gida mai tsada. Ya aure ta, aka yi biya, aka komi. Bayan an dawo kwanakan da aka ɗauka da shi na kwantara ya ƙare, suka ce to mu ma kwantara mu ta ƙare da kai. Shi ma kuma ya zo ya ma matar shi bayani cewa wannan gida dama gidan haya ne, za mu koma gidanmu. Yana je ya gina gidan shi yake. Ya je ya yi wata bukka shi. Shi ke nan ya ja ta za su yi bukka da suka yi ta ce a ita ina ba ta zama. Ba ta zama, ke mata ta ce, ta ce a ita shi kuma bai saki. Kuma a ta ɗauki juna biyu. To duk wanda ya zama dama cewa kwaɗayi, to ga inda zai faɗi. Kaga wannan ya yi ciwo Da ya yi ma tun tashin farko ki san cewa ɗan dakon ta aura. Ya yi ta sani cewa ga irin mutumin ta arma da aje sai da aka je a gaba tana jin daɗin rayuwa kuma sai abu ya lalace. Don haka mu zama masu wadatar zuciya, masu dangana da abin da Allah ya sa a cikin hannayen mazaje. A taƙaice ne nasiha ta mu shi ne abin da yake wajibi kowace mace in ta samu kanta a gidan miji ya kamata ta yi shi ne neman yardar mijinta. Shi ne muka so mu dunkule a cikin wannan karatu namu. Mace ta yi ƙoƙari, ta yi dagiya, ta ba da ƙoƙari da himma wajen me za ta yi domin mijinta ya yarda da ita. Me za ki yi mijinki ya ji zama da ke zama ne da mata dubu. Wannan idan kika wannan rayuwa kin ma kanki gata. Kin ma kanki gata, kin samo ma kanki tsira, kin hau hanya ta salama. Amma duk abin da za ki a matsayin ki na mata aure idan ba haka ba ne ba, wallahi asarar rayuwa ki. Kina ma kanki asarar rayuwa ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan takaitaccen nasiha da muka yi, abin da muka faɗa wanda ya daidai Allah ba mu lada. Inda muka kuskure wanda kuma muna roƙon Allah ya yafe mana. Allah ya yafe mana wannan kurakurai. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da aiki da abin da muka ci. Allah ya sa duk waɗanda suka zo wannan wa'azi idan suka koma gida su dage wajen neman yardar mazajensu. Idan ke kula mijinki ga abin da yake so kina da halin yi, wallahi ki mai. Ki ma mijinki wanda shi ne abin da shari'a ta yarda da shi. Shi ne tsiranki duniya da lahira. Kada ki zama mai cutar da mijinki. Kada ki zama mai wulaƙantar da mijinki. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Allah ya taimake mu duniya da lahira. Allah ya biya mana bukatun na alkhairi. Akasin na alkhairi Allah ya juya mana su zuwa ga alkhairi. Allah ya sa kamar yadda muka haɗu a nan, Allah ya sa mu haɗu a gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya shiri zukatan mu. Allah ya kare mu daga sharrin shaytani. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu duniya da lahira. Allah muke roƙa ya shirye mu, ya shirye matayenmu da mazajenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da abokanmu. Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ya kawo kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shugabannin mu ya taimake mu duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.